A ƙasar nan ba a taɓa kashe wani mutum ba wanda mutane suka tashi hankalinsu suka nuna lalle ne a adalci irin Hanifa Abubakar. Tabbas lokacin da aka kashe marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, mutane sun tashi hankalinsu. Haka lokacin da aka kashe Sheikh Awwal Albani Zaria, mutane sun tashi hankalinsu. Haka kuma lokacin da aka kashe Sa'adatu Rimi, matar marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Rimi, nan ma duk mutane sun tashi hankalinsu. Amma ba kamar yadda mutane suka tashi hankali akan batun Hanifa Abubakar ba. To fa hakan ya yi tasiri wajen tashin hankalin manya daga cikin mahukuntan ƙasar nan, har suka riƙa cewa dole fa sai an yi adalci a cikin batun Hanifa. To irin haka ya kamata a ce mutane suna yi akan komai. Wani batu da ya taso a yanzu, Sheikh Balalau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a taron buɗe masallacin Juma'a wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina Abuja, wannan taro ya samu halartar manya daga cikin mahukuntan ƙasar nan, akan gaban su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Dukansu sun zauna sun saurari nasihar da Sheikh Balalau ya yi wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da halin da Najeriya take ciki. A cikin kiran ya nemi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yalwata arziki a Najeriya, a sassautawa mutane, a fitar da kuɗin ƙasa, a sassautawa mutane siyan wato kayayyakin masarufi, kasancewar al'adar 'yan Najeriya ce da zarar azumi ya zo sai kaga 'yan kasuwa duk sun tashi abubuwa. Wannan batu ya kamata a yayata shi ko bai kamata a yayata shi ba? Da farko bari mu ji jawabin Sheikh Balalau alaihi rahmatullah.
Mai girma shugaban ƙasa, a yi amfani da watan Ramadan a ɗan ƙara buɗawa da tallafawa, a buɗe asusun gwamnati, a kawo tallafi ga al'umma wurin samar da abinci da farashi mai sauƙi, saboda lokacin Ramadan farashi yakan tashi ya haura sama. Idan aka samu wannan dama aka tausaya wa al'umma, Allah zai ƙara sa ma albarka. Talaka wannan masu ƙaunanka ne, masu maka addu'a ne, masu maka fatan alkhairi ne. Allah ya baka.
Duk da kasancewar Sheikh Balalau ya yi waɗannan jawabai ne a gaban mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tare da wasu daga cikin manyan 'yan kasuwar ƙasar nan. To amma inda a ce mutane za su yayata wannan bidiyon a yaɗa shi, kowace manhaja daga cikin manhajoji na kafafen sadarwa na zamani ka buɗe za ka ga wannan maganar, babu shakka hakan zai taimaka wajen wato ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zabura wajen zartar da nasihar da aka yi masa. Haka kuma ma su kansu 'yan kasuwa hakan zai taimaka wajen su tsorata su ko kuma su ɗauki nasiha su gyara waccan muguwar ɗabi'a ta tashin kayayyaki lokacin da watan Ramadan ya zo. Zai kyautu a ce malaman addini kowa da kowa a yi ta magana akan wannan batu, kada a sassauta. Wani abin takaici, duk da kasancewar Sheikh Balalau ya yi bayani akan abin da ya shafi kowa da kowa, ba shi da alaka da wata ƙungiya ko wani addini, magana ce ta maslahar al'ummar musulmai gaba ɗaya, amma kuma akwai waɗanda ba za su yaɗa wannan maganar ba. Inda wata magana ya faɗa wacce za su iya yaɗawa su sharri su ce yayi kuskure, to da sun yaɗa. Amma ire-iren waɗannan abubuwan ba za ka ji sun yaɗa wa al'umma ba, kawai kuskure suke jira. Wani abu mai ban haushi, a lokacin da Sheikh Balalau ya je wata ta'aziyya ta mutuwar wani basarake, a gurin yayin da ake wa wannan basarake addu'a yayi kuka. Kawai sai aka yi kwatin ɗin wannan bidiyo, sai aka rubuta wai neman kuɗi da wahala, sannan aka ɗora abu mai ban dariya na kwamedi a kai, wai fa duk a cewar su Sheikh Balalau bai yi wannan kuka dan Allah ba, yayi ne dan neman. Abin tambaya a nan shine, ta yaya aka suka san cewa Sheikh Balalau ba dan Allah yayi ba? Shin sun buɗe ƙirjinsa, sun shiga zuciyarsa sun gani? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana mu yin hukunci da abin da ke cikin zukatan mutane ba? Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wani mutum ya faɗi wasu kalamai marasa daɗi game da shi daga cikin munafukai, an nemi a fillewa wannan mutumin kai. Wanda ya nema ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bani dama in fille masa kai domin munafiki ne. Manzon Allah ya ce, ka buɗe kirjinsa ka gani? Manzon Allah ya ce, ni ba a turo ni don in buɗe ƙirjin mutane in ga abin da ke cikin zukatansu ba. Kaga a nan yayin da Allah bai haskawa annabi, bai ilmantar da manzon Allah, bai saukar da wata aya da take tabbatar masa da cewa wannan mutumin munafiki ba ne, sai manzon Allah ya bar shi a zahiri, domin lamarin zuciya lamari ne na Allah, babu wanda yake iya sanin abin da wani ya kudirce sai Allah. Kaga kenan duk wanda yake da'awar cewa Sheikh Balalau ba dan Allah ya wancan kuka ba, to ya tanadi amsar da zai ba wa Allah ranar gobe alkiyama.
Domin kuwa ya shiga wani hurumi wanda hurumi ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. To kaga kenan duk wanda zai ɗauki wannan bidiyo da Sheikh ya kuka a wajen ta'aziyya ya yaɗa, ya riƙa cewa neman kuɗi da wahala, ko kuma ya ɗauko wani kuskure na malamai ya yaɗa, amma ba zai taɓa ɗauko irin wannan bidiyon da malam ya faɗa abin da yake maslaha ne ga kowa ga al'ummar musulmai ba, babu shakka wannan munafiki ne, bai damu da al'ummar musulmai ba. Kawai neman kuskuren wani shine a gabansa, amma ci gaban al'ummar musulmai ba shine a manufarsa ba. Idan muka duba tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga haka ya fama da munafikai. Suna bibiyar abin da suke gani kuskure ne a wajen su fa daga annabi sai su yada, ko abin da suke ganin kuskure ne daga sahabban manzon Allah sai su yada. Tare da kasancewar duk abin da suke yadawa din, musamman abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka samu wani abin ƙarya ne, wani abin kage ne, wani abin kazafi ne, wani abin su suke fahimtar sa a haka. Amma alkhairan manzo sallallahu alaihi wasallam ba za ka ji suna yada ba. To munafikai ba sa karewa a cikin al'umma daga nan har alkiyama ta tashi. Duk mutumin da kuka ga yana bibiyar malaman addini, baya ɗauko alkhairin da suke yadawa, kawai shi kuskuren yake nema, da abin da yake ya tabbata kuskure da ma abin da ba kuskure ba shi yake yadawa, babu shakka wannan munafiki ne, baya son ci gaban addinin musulunci. Sharri yake nufi ga al'umma, so yake kawai mutuncin malaman addini ya zube, a rasa wanda zai ke gaya mutane gaskiya, mutane su zama maguzawa, kowa ya riƙa yin abin da ya ga dama. Allah Ubangiji ya kyauta. Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, ɗaya daga cikin malamai na sunna wanda ya tsaya haikan wajen nasiha, faɗakarwa, tunatarwa, ya yi wata magana mai tsada wacce daga nan har zuwa tashin alkiyama tana buƙatar a maimaitawa 'yan kasuwa ita a kowane lokaci, domin kuwa matuƙar ba su gyara halinsu ba, to wannan maganar ba za a daina gaya musu ita ba. Babu laifi in sanya wannan nasiha ɗin domin mu ja hankalin 'yan kasuwa waɗanda suke tashin kayayyakin masarufi a lokacin da watan Ramadana ya zo.
Baka ganin 'yan kasuwanmu? Daga inda aka ce Ramadan ya tinkaro, saura sati ɗaya a shiga Ramadan, to fa kawai sai dai 'yan kasuwan da Allah ya musu rahama. Daga inda aka ce Ramadan saura sati ɗaya, to za ka fara jin tattasai ya fara tashi, za ka fara jin tumatur ya fara tashi. Wannan tattasan kuma wani za ka samu ma ya shekara 2 a aji. Za ka fara jin suga ya fara tashi, sugan za ka iya samun ya kai shekara a aji. Za ka fara jin kayan masarufi ya fara tashi. Man sagir kuma a garinsu, a garinsu, a garinsu, a garinsu kuma a Ramadan. To bare yanzu da muke cikin wannan jarrabawa, ka san an yi farashin Ramadan daban, an yi farashin coronavirus ma daban. Lockdown shi ma sun mishi farashinsa daban. Ran da aka ce za a yi lockdown, to farashi kuma sai sake tashi. Allahu akbar. Man sagir, mutane ne suka shiga masifa wadda zai tsira sai wadda Allah ya so shi. Kai da kake ƙara farashi, kasan koma kai ma guguwar za ta tafi da kai. Yanzu akwai wadda ya isa ya ce ya fi ƙarfin tafiya a cikin wannan masifan? Wallahi babu shi. Baka nemi kusanci a wajen Allah da kyautatawa ba. Tsawwala wa jama'a, ana cikin masifa, ana watan Ramadan, ana halin kakanikayi. Yau duk wadda ka mudu shinkafa mudu 10 ka bashi a wannan local environment da muke rayuwa sai yayi kwalla. Wai a haka ne, a haka ne. Kuma bari in gaya maka wani abu da mutanenmu suka gagar fahimta. Shi Allah yana da tsari, yana da tsari. Akwai hanyoyin da zaka bi ku zauna lafiya, akwai hanyoyin da zaka bi ba za ku zauna lafiya ba. Shi garinku, garinku in aka ce garinku, Doctor, Allah kaɗai ya san iya adadin mutanen da suke da falala a kanka a nan garin. Duk masifar da ka haddasa ta a garin nan baka isa ka gama lafiya ba, saboda akwai mutanen da suke da falala a kanka. Malai hai, wallahi kai ma baka san iyakacinsu ba, kuma suna nan, kuma suna bin ka bashi. Masifar ma a garinku inda aka haife ka, masifar ma a garinku. Ka koma ka yi lissafi, lissafi mai kyau, doctor, ka je ka yi lissafi. Wannan damar da Allah ya baka, za ka samu yanzu a cikin garin nan, yanzu a cikin garin nan akwai malamin da ka yi karatun allo a gunsa, shi ya ɗaura maka babbaku da farfaru. Wannan malamin yanzu 'ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin, kai baka san su ba. Wa'annan yara, waɗannan 'ya'yansan ya kamata a ce inda ka san su ka musu goma ta arziki, saboda ka amfani ubansu. Idan fa ka ƙara farashi, ka saukar da masifar har akan 'ya'yan malamanka. Akwai malamin da a firamare shi ya koya maka sunayen Allah.
Shi ya koya maka Allahu, shi ya koya maka Ar-Rahmanu, shi ya koya maka Ar-Rahimu, shi ya koya maka Al-Maliku. ‘Ya'yansa da jikokinsa suna baje a garin nan, inda ka san su da inda suke, ya kamata ka je ka musu goma ta arziki. In fa ka ƙara farashin suga, har da waɗannan ‘ya'yan malaman kan da ka ɗanɗana ma azaba, ka yi musu godiya? Wani a garin shi ya koya maka lissafi, wani a garin shi ya koya maka turanci, wani a garin shi ya koya maka rubutun Hausa a makaranta, ba a gidanku aka koya maka ba. ‘Ya'yansa da jikokinsa suna baje a cikin garin. In ka daga farashin nan duk zaka gana musu azaba ne. Abin da ya kamata kuma ka yi musu tukuici, saboda ubansu ka amfani rayuwarsa. Akwai gidan da za ka samu in kuna tafiya firamare, a hanya kuna tafiya, gidan tsayawa kuke a hanya ku ce bari ku shiga ku sha ruwa. Sai ku shiga gidan sai ku ce za mu sha ruwa, sai su ce ku shigo ku sha. Gidan nan ya kamata in kai dan halal ne, inda za ka iya tunowa ka je gidan ka musu goma ta arziki. Yanzu fa in ka ƙara farashin shinkafa ko kayan masarufi, har da wannan gidan da kake shiga ka sha ruwan duk ka sa su a cikin masifa. Allah kaɗai ya san a garin nan waɗanda suke da falala a kanka. Wani shi ba ma ruwa ka sha a gidansa ba, kun yi gurub ne kawai za ku tafi makaranta, sai kuna wasa a hanya, sai ya ɗauki bulala ya kore ku ce ku tafi makaranta, ku tafi makaranta, da hannunsa a cikin ci gabanka. Yanzu a cikin garin nan Allah kaɗai ya san ‘ya'ya da jikokin wannan mutumin da kake ƙara farashi wa mutanen garin, wadda ya kamata inda ka san mutumin nan ka mishi goma ta arziki. Akwai abokan karatunka wadda tare kuka yi firamare, tare kuka yi sakandare, ajin ku ɗaya, wataƙil duk cikinku kai kaɗai Allah ya ma wannan ɗaukakar. Wa'annan abokan kan wataƙil wani a gidansu ma sai kun bi gidansu kun ci abinci kafin ku wuce makaranta. Yau ka samu dama kuma 'ya'yan wa'annan abokan kan da 'yan uwansu da su duk za ka haɗa ka gana musu azaba. Da su duk za ka haɗa ka gana musu azaba. Waɗanda a rayuwa sun taimake ka, ai kuɗi ya zama kuɗin banza, kuɗin da za ka gana wa jama'ar ka azaba da shi, kuɗin da za ka gana wa jama'ar ka da shi azaba da shi. Mutum nawa suka taimake ka a rayuwa? Kuma kai Alhaji da kake ganin kai ɗan kasuwa ne, ka tuna waɗanda ka taso da su abokanka, waɗanda kuka fara kasuwa da su, wataƙil kai ne Allah ya baka nasibi ya sa albarka wa naka. Waɗannan abokanka da kuka yi firamare Alhaji, waɗanda kuka yi sakandare, duka suna nan a cikin garin nan, 'ya'yansu suna yawo. In ka ƙara farashin shinkafa ko ka ƙara farashin masara, za fa ka gane azaba mahadda 'ya'yan abokanka da jikokinsu. Ya kamata ka karya farashi.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da haka ya kamata 'yan uwa 'yan kasuwa su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su gyara halayensu, su daina musguna al'ummar manzon Allah. Duk mutumin da ya musguna wa al'ummar manzon Allah, shi ma Allah ba zai bashe huta ba. Duk kuɗaɗen da kuke tunani kun tara kun samu, da gidajen da kuke tunani kun gina, ba za ku taɓa yi wa Allah wayo ba, domin ganin damar Allah ne ku tara ya haɗa ku da 'yan garkuwa. Ka cuci wani a watan Ramadan, ka cuci al'umma, ka tashi kayayyaki, al'ummar manzon Allah sun sha wahala. Ka tara dukiyar, bayan sallah Allah ya aiko 'yan garkuwa sun ɗauke 'ya'yanka. Allah zai iya ƙayyade ma wanda zai maka wannan azaba ɗin. Idan Allah ya ga dama sai ka tara wannan dukiya ɗin ka gama komai, Allah ya ƙaddara 'ya'yanka ko matarka su ne ajalinka don su ci gado. Da haka wannan duniyar ba komai bace. Idan kuka duba dubban masu kuɗi da masu mulki waɗanda suka bar duniya bayan sun gama tara ta, to za ku gane cewa babu riba a cikin musgunawa al'umma. Ka sauƙaƙa wa mutane, kai ma sai Allah ya sauƙaƙa ma. Ka sani cewa idan yau kai ke da kasuwa, kai kake da damar shigo da kaya sai yanda ka ga dama zaka saida, to akwai ranar da zaka je kabari baka da komai sai abin da aka ma. Yanda baka ji tausayin bayan Allah a nan duniya ba, kai ma in ka je kabari Allah ba zai tausaya maka ba. Yanda ka musgunawa mutane saboda kana da dama, to zaka je gurin da baka da damar komai, Allah shi ke da damar komai a gun, kuma Allah ba zai taɓa jin kanka ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirya da 'yan kasuwanmu, ya ba su ikon sassautawa, domin kuwa Allah yana tausayin masu tausayi ne kaɗai a cikin mutane. Karuwa ce ta ba kare ruwa, albarkacin wannan Allah ya ji kante mata.